To yanzu kuma bari mu duba batun hauhawar farashi a nan Amurka, batun da ke cikin abubuwan da shugaba Trump ya yi magana a kai. Alƙaluma daga watan Janairu sun nuna cewa ana ci gaba da samun ƙaruwar hauhawar farashin kayan abinci da mai da na gidaje da sai sauransu. Wakiliyar Muryar Amurka Veronica Balderas Iglesias ta tattauna da masana tattalin arziki a game da matakan da suka kamata gwamnatin Trump ta ɗauka don sauko da farashin kaya. Ga fassarar rahotonta.
Har yanzu ba a iya shawo kan hauhawar farashin kayayyaki ba a Amurka. Ƙididdigar farashin kayayyaki ta CPI ta nuna an sami ƙarin kashi 3% a watan Janairu idan aka kwatanta da watan Janairun shekarar da ta wuce, a cewar wani rahoto da Ma'aikatar Ƙwadago ta Amurka ta fitar a baya-bayan nan. Ƙwararru a fannin tattalin arziki sun ce akwai abubuwa da yawa da suka janyo ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki.
The cost of housing is still going up.
Har yanzu farashin gidaje na ƙaruwa, kuma har yanzu kuɗin da ake biya don ayyukan na da tsada.
Services were still expensive. Good prices were going down, largely from recoveries from the pandemic, and that progress has largely stalled.
Farashin kayayyaki ya fara raguwa a baya, galibi saboda farfaɗowar tattalin arziki daga annobar coronavirus, amma wannan ci gaban da aka samu ya tsaya.
We are doing pretty good in terms of the unemployment rate, which means people are working, people are making money, and when people do that, they spend, and that spending
Adadin marasa aikin yi ya ragu, hakan na nufin mutane suna aiki, mutane suna samun kuɗi, kuma idan mutane suka samu kuɗi suna kashewa. To yawan kashe kuɗi na sa farashin kayayyaki ƙaruwa.
Duk da cewa manazarta sun ce ya gaji tattalin arziki mai ƙarfi, Shugaban Amurka Donald Trump ya ɗora alhakin hauhawar farashin kayayyakin da ake fuskanta a kan magabacinsa, tsohon Shugaba Joe Biden.
This was caused by Biden.
Biden ne ya jawo hakan. A shekaru 4 da na yi ina mulki ba a fuskanci hauhawar farashin kayayyaki ba sosai, don haka yanzu zan tunkari matsalar.
Ƙwararra a fannin tattalin arziki Allison Schrager ta ce wasu matakai da gwamnatin Trump ta ɗauka na iya bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.
Particularly corporate tax cuts.
Musamman rage haraji ga kamfanoni, yiwuwar ƙarin canje-canje a haraji, da rage wasu daga cikin ƙa'idojin gwamnati su ma za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki.
Masu sayayya ba za su ga sauƙi ba cikin sauri ta fannin kuɗaɗen da ake ba da rance a banki. Amma akwai wasu matakan da za a iya ɗauka domin sauƙaƙa tsadar rayuwa, a cewar masana.
You want to support the free market as much as you can.
Ya kamata a bar masana'antu su yi aiki ba tare da wani shinge ba daidai gwargwado.
The other thing is we want to stimulate the production too.
Wani abu kuma shi ne muna so a ɗauki matakan da za su ƙarfafa yawan kayayyakin da ake sarrafawa.
Berisha ya lura cewa hauhawar farashin kayayyaki lamari ne da ya shafi ƙasashen duniya, kuma idan aka kwatanta da sauran ƙasashe, tattalin arzikin Amurka, duk da cewa ayyuka kaɗan ne aka samu a watan Janairu, har yanzu yana da ƙarfi.